Ne zai ci gaba da kasancewa a ƙasa. Saboda haka, idan wanda ya zage ka ɗin saboda kai kana kansila, idan ka yi fushi da bukatarsa ya biya. Amma in ka gan shi kai masa fara'a ka ba shi hannu, zai ce shi bai ji zagin da na yi ba ne. Ka bar shi da tunani. Akwai wani abin da ya faru tsakanin Professor Jibril Aminu da Tai Solarin. Tai Solarin aikinsa kullum zagin Jibril Aminu ne a jarida, zai rubutu na zagi. So da suka haɗu a can. Sun ce musu, ni kai baka karanta abin da nake rubuta a kanka? Ya ce ina karanta. Ya ce me yasa ba ka magana? Ya ce me zan ce? Sun Tai Solarin ya ce wannan abin ta fi masa ciwo fiye da abin da Jibril Aminu yake masa da yake wannan rubutun a kan shi. Saboda haka yanzu ka soma a matsayin kansila ko ciyaman, baka san inda za ka tsaya ba. Kada ka bari wani mai ɗaukar zunubi, mai kassara kanshi, mai wulaƙanta kanshi. Mu mun san masu zagin mutane akan drum da a jihar Yobe nan, suna cin mutuncin shugabanni, suna hawa su faɗi abin da suke so. Mun san yadda suka ƙarasa. Zan iya yi ƙirga muku su, amma da yake yawanci sun mutu ba zan yi magana ba, Allah ya ji kansu. Saboda haka dukkan abin da azzalumin da ya yi bai nasara ba, azzalumin yanzu ma ba zai yi nasara ba. Saboda haka mu amanan da muka baku na gudanar da aiki ne a ƙananan hukumomi. Aikin nan dole cikin aiki wani dama zai ji kaman ka je ne ka bashi kuɗi, in baka bashi ba ya yi fushi. Aikin gwamnati ba wai a raba kuɗi ba ne, a kai asibiti, a kai makaranta, a kai ruwa. Yanzu kwanan nan da aka yi karya wutan nan, akwai wanda bai damu ba a cikin nan? Idan akwai wanda bai damu ba ya ɗaga hannunsa. To kun san yadda aka yi aka gyara wutan nan? Kun san yadda wutan nan ya zo Yobe? Ba za ku sani ba. To saboda haka in ka ga asibiti a garin ku ka gode a Allah. In ka ga primary school a garin ku ka gode a Allah. In ka ga